20 mun tsaya ne a inda Allah ya ma Inna Safina rasuwa yayin da aka shimfiɗar da ita a ɗakin Baba Auwalu domin yi mata wanka. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Cikin ƙanƙanin lokaci mutuwan Inna Safina ya zaga dangi kaf na kusa da na nesa, sabida waya da aka yi ta bugawa kafin Alhaji Yahaya ya bada umarnin sanar da rasuwan ta kafan yaɗa labarai na rediyo, tare da sanarwar lokacin da za a yi jana'izan zuwa ƙarfe 3 na yamma. Sabida suna son ba 'yan uwan Innan da ke nesa daman isowa don samun sallar gawan Inna Safina. Kafin ka ce kwabo, maƙwabta da abokan arziki na su Baba Auwalu an fara cika gida. Anti Jamila tuni ta bazan Baba Auwalun, sai faman sharan hawaye take. Mutuwan Inna ya yi matuƙar taɓa zukatansu, da yake tsoratar da su cewa duniya ba komai ba ce, kuma ba matabbata ba ce, kana tsaka da aikata abin da ka ga dama, idan Allah ya buƙace ka shi kenan. Idan suka tuna yinin jiya, iwar haka Inna Safina na raye bakinta na bankaɗe mummunan ƙullin da ta aikata na raba 'yan uwan juna, sai kowacce ta sake jin kuka na ƙwace mata, suna mata addu'an Allah ya amshi tubanta ya yafa kurakuranta. Tunda aka dawo kai Inna Safina gidanta na gaskiya aka ɗaura zaman makoki. Ranar da aka yi sadakan uku, su Anti Karimatu da Inna Salaha suka je har Kanan don yi wa Malam Lawal da Inna Kara suka yi gaisuwa. Hakan ba ƙaramin faranta ran Malam Lawal ya ba, tunda Anti Karimatu ta ji labarin da Nabi ta bata akan yadda lamura suka kasance. Ta ji alanta dole ne su je gaisuwan don ganin irin daular da ƙannen Malam Lawal ke ciki. Sun ko gani ɗin, don sai da jikin Anti Karimatu ya yi sanyi ran da aka yi sadakan bakwai, sannan su Malam Lawal da Inna Salamatu da suka yi haraman komawa Zaria. Cikin waɗannan kwanakin da suka gabata, wani sabo da shakuwa ne ya shiga tsakanin Kairiya da Najwa da matan ƙannin Malam ɗin, su Anti Fati da Anti Jamila. Su Najwa tun Inna na da kwanaki 5 abbanta ya zo gaisuwa, kwanansa ɗaya suka juya tare da su zuwa Lagos ɗin. Lokacin da su Malam Lawal za su wuce gaba ɗaya, sai hankulan su Baba Auwalu ya tashi, suna ji a zuciyansu tamkar Malam Lawal ɗin ya zauna tare da su da iyalansa a nan garin Kano. Sai dai daga yadda Malam da su Ahmad suke nuna ƙosawansu na barin garin su koma gida, ya sa Baba Auwalu gane ko da yana son cimma burin da ya aza cikin zuciyarsa akan yayan nasa, sai ya yi da gaske kenan. Baba Auwalu shi ne ya bada mota da direba don dawo da su Zaria bayan ya sa an cika bayan but ɗin da kayan abinci zuwa su lemuka da su ruwan sha. Duk cikin uban kayan da aka jibge musu ne na sadaka. ₦50,000 ya danƙa wa Inna Salamatu a hannunta, ya ce a saiwa Kairiya kayan kwalliya da sauran abubuwan da take so kafin su shigo Zariyan. Shi kuma Malam 100,000 ya bashi, wanda da ƙyar Malam ɗin ya amsa kuɗin ma. Aliyu da Ahmad 20,000 20,000 ya basu. Baba Yahaya 10,000 10,000 ya basu har zuwa kan Inna. Suka yi musu godiya, iyalansu har wajen mota suka yi musu rakiya. Inna Mairo har da share hawayenta, ta yi sabo da Inna Salamatu sosai a ɗan zaman makokin da aka yi ɗin nan. Hakanan suka yi sallama da juna, su Inna suka kamo hanya suna cike da kewa na sabo da kuma alhinin rashin Inna Safina da ta tafi tafiyan da babu dawowa. Sun shigo garin Zaria ana kiran la'asar. Hakan ya sa suna shiga gida ba su wani zauna ba sai da suka sauke falale. Ahmad da Kallamu direba da Aliyu su dama suna sauka daga mota masallaci suka nufa tare da Malam Lawal. Inna tana idar da sallah ta fito da gurasan da suka zo da shi don gyarawa a ci, sabida sun zo tare da komi na kayan haɗinsa. Turara shi kawai za ta yi ta haɗa. Duk cikin saurinta na Kallamu ya samu ya ci wani abu ya ɗan huta kafin ya juya, don ya ce sam ba zai kwana ba, a yau ɗin zai juya zuwa Kano. Aiko Inna bata ƙarasa haɗa wannan gurasa ba, Malam suka shigo suna sanar mata Kallamu har ya juya. Ahmad da Aliyu su ne suka yi ta shigo da uban kayan da aka sauke daga ƙofar gida zuwa cikin gidan. Aka loda a ƙaramin ɗakin da suka maida shi sto da ke jikin kicin ɗin girkin. Ya ko cika maƙil da kayan abinci. Malam Lawal ne ya saka Ahmad ware buhun shinkafa ɗaya da katan ɗin taliya BUA guda biyu zuwa Lipton da Maggi. Aka kasa gida uku. Ya saka Aliyu da Ahmad su kai gidan Liman da gidan Malam Suleiman Baban Ruki da gidan wani mutumin Malam ɗin mai suna Malam Isufu. Ya kuma ba Ahmad Sallawun ya sanar da Liman cewa zuwa anjima kaɗan idan ya huta zai je gidan ya same sa. Kairiya tun da ta idar da sallah kwanciya ta yi tana jin wani gajiya sosai na neman rufe ta. Sam ba ta son tafiya mai tsayi ko ya yake, ko don bata saba ba ne. Limshe idanunta ta yi tana ji wayan tana ta ringin, amma ta gaza tashi ta ciro wayan cikin jakanta tun shigowanta ɗakin da ta yi wurgi da shi can ƙarshen katifan gadonta. Ina Ummu Khairin take ne wai?
Ki fito ki ɗauki gurasan ki ci tun da darajar sama na. Muryar Inna Salamatu ya shiga kunnuwan Kairiya da ke kwance, ta buɗe idanunta tana yunƙurawa ta tashi zaune. Kafin ta miƙe ta fita zuwa kicin. A nan ta sami Inna tana yayyanka malam albasa akan nasa haɗin gurasan. Kairiya ta ɗauki guda ɗaya tana kaiwa baki ta gutsira. Ta lumshe idanunta ta buɗe su akan Inna tana faɗin, "Kai, ai ko haɗin yayi daɗi sosai Inna. Ina Aliyu yake? Ya zo a ɗan saka masa ko ƙwara uku ne a ƙaramin flask ya kai wa maman Hanif, na santa da son gurasa sosai." Inna ta ɗaga kai ta dubi Kairiya tana faɗin, "To aiko yanzu malam ya aike su gidajen abokanansu da su Liman su kai saƙo. Sai dai idan ke da kanki zaki saka hijabi ki miƙa mata gurasan." Ni kuma Inna, yaushe rabon da ki ji na ce miki zan shiga gidan maman Hanif? Ai na kashe wa kaina shiga gidanta tuni, a dai bari ya dawo sai ya miƙa mata ɗin. Kairiya ta yi magana tana ɓata fuska. Inna ta tsare ta da ido kafin ta jefa wa Kairiya tambayan da ya sa ta diriri cewa tare da yin da na sanin ɗauko zancen a kai wa maman Hanif ɗin gurasa ma baki ɗaya. Wai Ummu, meye dalilin da ya sa kika yanke wa kanki daina shiga gidan? Ni dama na daɗe ina mamakin yadda lokaci guda kika ɗauke ƙafa daga zuwa gidan. Ita ma kuma ta daina neman ki ki je. Sai dai idan ita ta zo, anya ko ba wani abu kika aikata mata ba da ya janyo wani abu ya shiga tsakaninku? Allah Inna, babu komai, kawai dai ina da hujjata ta daina shiga gidan ne. Inna ta balla wa Kairiya harara cike da kaushin murya take faɗin, "Sai ki sanar da ni hujjar, ina son ji." Kairiya ta yi kici-kici da fuska, ƙirjinta na bugawa da wani matsanancin bugu, yayin da ƙwaƙwalwarta ke haskawa da tariyo abin da ya faru a ranan a gidan baban Hanif ɗin. Take idanunta suka kaɗa, tana ji kamar a lokacin komai ke faruwa. Ta yi saurin kai da kanta daga duban da Inna ke jifanta da shi cike da tuhuma, kafin ta yi ƙarfin halin fara magana. Inna, baban Hanif ne yake nuna alamun yana sona. Ni kuma wannan shine hujjana na ƙaurace ma shiga gidansa baki ɗaya. Dan bana son duk wani abu da zai shiga tsakanina da matarsa. Dan na kula matuƙar ba janye jikina daga shiga gidan nai ba, komai zai iya faruwa. Ta faɗa hakan tana mai ɓoye gaskiyan hujjar da take da shi na yanke ma kanta shiga gidan maman Hanif ɗin. Don ko giyan wake ta sha ba za ta iya sanar da Inna cewa mutuncinta baban Hanif ɗin ya so ketawa ba. Tana jin sanda Inna ta sauke ƙaƙƙarfan ajiyan zuciya kafin aman muryanta ya fito tare da kalmomin da ta furta tana faɗin, "Allah shi kyauta, lallai kam kina da hujja. Dan idan hakan ya faru ko ni nan sai na yi mummunan saɓa miki. Ba ma shiga gidan kaɗai ba, na umarce ki da ki ƙaurace wa duk wata hanya da zai rinƙa sada ki da shi." Yadda aman muryan Innan ya ƙare da nuna tsananin gargaɗi da kausasa harshe ya sa Kairiya ɗaga manyan idanunta ta aza a kan Innan. Yadda ta ga fuskan Innan a matuƙar murtuke, abin har ya bata mamaki. Ta sake sanyaya murya tana faɗin, "Insha Allahu Inna, na ɗauki wannan alƙawarin. Ya dai fi, domin su maza abin kunya gaba suka bashi ba baya ba. Ba su ɗauki ire-iren waɗannan cin amanan komai ba, suna kafa hujja da cewa ba haramci ba ne. Sun manta masu iya magana kan ce ana barin halas don kunya. Ta ya mata ta riƙe ki da zuciya ɗaya tana hidima miki da koya miki duk wani abu na ƙaruwa da har kika samu sana'an yi a cikinsa. Amma sai ta wayi gari kina soyayya da mijinta. A hirɗinki Ummu, domin ni ba zan lamunci rama alkhairi da sharri ba." Jikin Kairiya sai ya sake yin sanyi kamar yadda take jin wutar tsanar baban Hanif na sake ruruwa a cikin zuciyanta. Ta dubi Inna tana faɗin, "Ai ni ma ba zan taɓa iya aikata hakan ba Inna. Ba ma shi ba, ni fa soyayyan sam baya gabana da kowane namiji ma, karatuna shine abin da nake so fiye da komi a yanzu." Inna Salamatu ta girgiza kai tana mai sassauta fuskanta daga yadda ta ɗaure sa tana furta, "Allah ya yi jagora, amma ai soyayya da aure da kuma karatu duk na Allah ne. Ke dai ki dinga yi wa kanki addu'an neman zaɓi mafi alkhairi ne Ummu. Mu ma shi muke miki, amma aure aikin isa ki yi sa, sai dai fatan Allah ya fito da nagari kawai. Karatu baya hana aure kamar yadda aure baya hana a yi karatu." Haka ne Inna, ni bari na koma ɗaki, idan Aliyu ya shigo sai a bashi na maman Hanif ɗin ya kai mata. Kairiya ta ɗauki plate ɗin da ta zuba gurasan da za ta ci ƙwaya biyu tana barin kicin ɗin, don gaba ɗaya zancen aure da Inna ta ɗauko ta ji maganan da suke ya gundure ta. Murmushi kawai Inna ta yi ta bi bayan Kairiyan da kallo, don tuni ta harbo jirginta, tana mamakin yadda sam yarinyar ba ta son ana zancen aure. Abuja, ƙarfe 6:15 na yamma. Din Kaita, ka sanar da ni ya zan yi. Wallahi soyayyen yarinyar nan ya min kamun da nake neman rasa natsuwata, da tunaninta nake kwana na yini. Zuciyata tana azabtuwa da tsananin begenta. Na kasa kiranta na fayyace mata sirrin zuciyata.
Wai dama haka son yake ne Kaita? Tell me, ya zan yi na samu natsuwan zuciyata? MB Bukar Abba kenan yake wannan magana, yana da kwance sambal bisa kujeran three-seater da ke ɗakin Zaharaddin Kaita a gidan dad ɗinsa da ke Gwarinpa, inda sai time to time idan sun zo daga Lagos suke sauka. Sai ya kasance Din Kaita ya maida gidan tamkar mallakinsa, inda yake holewansa da 'yan mata. Ko mintuna 50 da shigowa garin Abuja Muhriz Bukar Abba ba su yi ba shi da Dadi ya fito zuwa Gwarinpa wajen aminin nasa Din Kaita, sabida yana ji shi kaɗai ne zai samar ma damuwarsa mafita cikin sauƙi. Zaharaddin Kaita da ke zaune a two-seater yana zuƙan karan sigari haɗi da tada hayaƙinta, ya aje ragowar da ke hannunsa bayan ya bushi hayaƙin ya fesar, ya waiwayo ya dubi MB Bukar Abba da ke sakin tsaki, don sam bayi ƙaunar warin sigari, amma babu yanda ya iya da su Din Kaita, don su sun maida shansa tamkar ibada. MB, idan na ce kai ba jarumi ba ne ka dinga musu kana nuna kai babban shege ne, nan ko kai ƙarami ne, yanzu akan wannan ƙaramar yarinyar zaka zauna kana azabtar da ruhinka? Come on baba, kar ka bada maza mana, mazan ma irinka, ga kyau ga kuɗi, ga isa da izzarka, duk ina ka baro su ne? Kawai ka tunkari yarinya kanka tsaye ka sanar da ita muradin zuciyanka. Idan ka ga za ta baka matsala ka shigo da tsohonta cikin lamarin kurkusa. Ba yarinyar 'yar talakawa ba ce? Siya zuciyanta da na iyayenta har wani wahala zai yi? Yadda Din Kaita ke maganan cike da tsabar rainin arziki da gadara, sai ya sosa zuciyan MB ya dubi Zaharaddin cike da masifa yake faɗin, "Dakata Kaita, ba na zo ka ci fuskan wacce nake so bane a gaban idona, kasancewansu talakawa. Ka san ko irin son da nake wa yarinyar ne? Aurenta zan yi Din, aurenta nake son yi da gasken gaske. So bana son cin fuska da iskanci, ka gane ko? Ni ina neman hanyar da zan samu zuciyanta cikin lumana ne, ta so ni da zuciya ɗaya kamar yadda nake jin ta a raina. Ba wai ina so in yi amfani da fifikon da ke tsakaninmu ba ne, in yi amfani da ƙarfin kuɗi ko izza don in mallake ta. No, ba haka ba ne tsarin Muhriz, ka gane." Din Kaita yi wata shegiyar dariya har yana buga ƙafa kafin ya tsuke fuskansa yana duban MB Bukar Abba yake faɗin, "Okay, MB, na gane me kake nufi. To idan haka ne aurenta kake son yi, kawai yanzu ka cire duk wani jin kai ka kira ta a yau ka sanar da ita abin da ke cikin zuciyanka. Sai kuma ka janyo Hanna kusa don ta taya ka yaɗa manufarka, ai ka gane me nake nufi." Zaharaddin ya yi maganan yana sake sakin dariya da ya ƙular da zuciyar MB Bukar Abba. Ya aika ma Din ɗin da harara yana faɗin, "Zan yi ƙoƙarin yin hakan a daren yau kafin mu bar ƙasar nan da Dadi zuwa gobe. Amma Din Kaita, ban taɓa tunanin akwai ƴa macen da za ta yi saurin kassara zuciyata kamar wannan yarinya ba. Sam bana iya cikakken bacci ba tare da mafarkinta ba. Anya soyayyarta ba so yake ya zautar da ni ba?" Yadda ya maganan bilhaƙi da iyakan gaskiyansa ya sa Zaharaddin Kaita sake kwashewa da dariya yana faɗin, "MB, yarinyar akwai kaya ne a jikinta, dole ne ta tafi da zuciyar duk wani lafiyayyen namijin da ya san kansa. Billahi lazi ni ma dan dai ka riga ni faɗawa tarkon ne, amma da sai na." Enough please! Din, a bar maganan tunda kai cikakken ɗan iska ne mara mutunci. Dan ubanka ina sanar da kai auren yarinya zan yi, shine zaka dinga ƙoƙarin kwanzanta kayanta a gaban idona? Please Kaita, idan baka iya bakinka akan Kairi ba, wallahi za mu yi mummunan samun matsala. Banza mayan mata kawai. MB Bukar Abba ya katse Din cike da masifa, yana jin wani kibiyan kishi na caccakan zuciyarsa. Din Kaita ya sake sheƙewa da dariya yana faɗin, "Gaskiya MB, na amince da gaske soyayya bata zo maka da wasa ba. Dan ubanka ka ga yadda har idanunka ke neman jirkicewa saboda wutan kishi? Lallai babe ɗin nan da zafin da ta shigo cikin rayuwanka. Kuma da kake kira na mayen mata, dan ubanka kai ma ai gashi zaka biyo layi." Muhriz ya ja dogon tsaki yana miƙewa tsaye bayan ya ɗauki kaki ɗinsa da ke aje. Ya dubi Din Kaita cikin ido kafin ya ɗauke idanunsa daga kansa yana nufan ƙofan fita falon yake faɗin, "Allah ya mun tsari da biyo layin ku Din, kuma ina muku addu'an Allah ya shirye ku ku daina bin na banza ku yi aure. See you later Kaita. Zan wuce, mu haɗu anjima da dare a Maitama gidan su S Alƙali." Ya ƙare maganan yana kaiwa ƙofan falon don ficewa. Din Kaita ya ɗaga murya yana faɗin, "Naji, sai mun haɗu, mata ai su ne abokan jin daɗin. Yanzu haka Tima nake jira ta zo mu ɗaura daga inda muka tsaya. Aure idan lokaci ya yi ai za a yi sa, amma ni ba zan dinga takura rayuwata in kasa holewa kafin lokaci ya zo ba." Shi dai Muhriz ficewa ya yi ba tare da ya sake tanka Din Kaita ba, don ya fi kowa sanin manyan aminan nasa sun riga da sun yi nisa da ba sa jin kira.
Dini Kaita da Sudais Alƙali ba ƙananun marasa ji ba ne da giyan kuɗi ke da wayewa na Turai ya yi bala'in ɓata rayuwansu. Amma ya zai yi da su? Zuciyarsa na tsananin ƙaunarsu kamar yadda su ma suke ƙaunarsa saboda soyayya da shaƙuwan da ke tsakaninsu. Ya samo asali ne tun daga ƙuruciya har zuwa girma. Amma akwai tarin bambancin halaye da ke tsakaninsu. Ko da ya fita daga Gwarinpa, gida ya koma direct a Sokoro. So yake ya samu kaɗaici, ya zauna shiru ba tare da jin hayaniyan kowa da komi ba. Wannan tsarinsa ne lokuta da dama yakan keɓe kansa don samun hutun ƙwaƙwalwa da zurfin tunani akan abin da ya shafi rayuwarsa. Sai dai wannan karan maimakon ya samu hutun ƙwaƙwalwan, sai tunani suka cika duniyarsa da ƙwaƙwalwan nasa baki ɗaya. Tunaninta da ɗimbin soyayyarta suka hana shi saƙat. Ya shiga zuzzurfan tunani wajen nemo mafitan yadda zai yi ya samu ya mallake ta, ita da zuciyarta baki ɗaya. Wanda hakan ne kaɗai yake ji zai kawo natsuwa da kwanciyar hankali a cikin duniyarsa. Ganin tunani zai masa yawa ya sa shi kunna wata waƙa wacce yake tsananin so, yana sauraron waƙan da binta a hankali. Har ya fara jin nishaɗi na zagayawa da shi. Ya ɗauki lokaci mai tsayo a haka kafin kiran Daddy ya shigo wayarsa ya katse nishaɗin da yake yi. Ya amsa kiran yana yin shiru daga ɓangarensa don sauraron abin da Daddyn ke sanar masa daga nashi ɓangaren. Tsayin minti 1 zuwa 2 MB ɗin ya furta, "OK Dad, zan je insha Allah, dama za ni wajen S Alƙali, daga can sai na wuce na gansa ɗin." Ban ji mai Alhaji Bashar ɗin ya sake faɗi ba, na dai ji MB Bukar Abba na sake furta, "Daddy, ba wani abu zai kai ni ba fa, kawai zan amsa wani saƙo ne. Tunda ka ce tafiyan da safe ne, ni kuma bana so in bar Abuja ban amsa saƙon ba." Ya sake ɗaukan tsawon minti 2 yana sauraron mahaifin nasa, kafin ya sauke wayan daga kunne yana sakin ƙaramin murmushi. Ya aje wayan daga gefe guda yana furzar da iska da ya cika bakinsa da shi. Ya zame ya sake kwanciya bisa kujeran da yake kai tare da lumshe idanunsa. Z-Town, ƙarfe 8:16 na dare. Ina Kairiya take ne? Kun dawo shine ko flashing baki mun ba sai da Aliyu ya shigo ɗazun yake gaya min kun dawo? Aman muryar Ruki Suleiman kenan da ya ratsa kunnuwan Kairiya wacce take kan sallaya ta idar da sallan isha kenan tana addu'a. Ta ɗaga kai ta kalli Rukayya da ta samar wa kanta mazauni a bakin katifa. Tana faɗin, matsalata da ke Ruki, baki cika baiwa mutum uzuri ba. Kina raina yanzu haka tunanina shine da na tashi daga kan sallayan nan in kira ki in sanar da ke mun dawo ɗin. Amma tun daga ki ai kin riga kin hutar da ni. Kairiya ta ƙare magana tana cire hijab ɗin da ke jikinta, ta sami gefen katifa kusa da Ruki ta zauna tana sake faɗin, ƙawata, to ya Zariyan? Hope komi normal, ya sahibin naki Zayyad? Wata uwar harara Ruki ta jefi Kairiya da shi, fuskanta ɗauke da murmushi. Take bin jikin Kairi da wani irin kallo na ƙurilla kafin ta buɗe baki tana faɗin, wani Zayyad ɗin kike magana Kairiya? Tuni na aje soyayyar ɗan wahala a gefe guda, na yi wani sabo dal in gaya miki, wanda ya fisa komai da komai yake kuma sakin min bakin aljihunsa ina tatsatsa yadda nake so. Kuma wallahi da aure ya zo in gaya miki, dan ya ce bai so a wuce watanni 2 bai mallake ni ba na zama uwar 'ya'yansa. Kairiya baki sake take duban Ruki. Tsananin mamakin kalaman da ke fitowa daga bakin Rukayyan na bin kowace kafa ta jinin jikinta. Da tsananin mamakin kwance bisa kyakkyawar fuskarta take faɗin, Ruki, kin san me bakinki ke faɗi kuwa? Kin rabu da Zayyad fa kika ce. Gaya min, anya ko kina cikin hankalinki kike wannan magana? Sheƙeƙe Rukayya ke duban Kairiya kafin ta furta, a'a, hauka nake Kairi. Dalla malama, me zaki shiga cikin wannan tsananin mamakin don na ce na rabu da Zayyad? Kamar yadda na rabu da Irshad saboda maƙonsa na samu Zayyad. To yanzu shi ma Zayyad na samu wanda ya fi shi. Na san da yawa wanda suka sani da shi za su yi mamaki saboda irin son da muke wa juna. To yanzu kuma alaƙan soyayyan ya koma kan waninsa, me abin mamaki? Shi fa dama rayuwa juyi juyi ce, yau zaka ji kana yi da mutum, gobe kuma ka iya ji baka yi da shi. To hakan ne ya kasance da shi Kairi. Tun da na haɗu da Aminu, na ji duk duniya babu namijin da ya tafi da zuciya na irinsa. Guy ɗin ya iya sace zuciya da iya nuna mace tsantsar so. Baki ga yadda ya mato a kai. Ya isa haka Ruki, a bar zancen kawai. Allah ya sa rabonku da Zayyad ya zama shine mafi alkhairi kawai, abin da zan iya cewa kenan. Kairiya ta yi maganan cike da jin haushin ƙawarta, don san kanta ya kasa ɗaukan duk wani uzuri da banzan hujjar da Ruki ke son kafawa. Abu ɗaya zuciyarta ke darsa mata shine ƙawarta tana neman sauyawa daga yadda ta santa tun farko. Ganin yadda ran Kairi ya ɓaci, abin har ya so ba Ruki mamaki.
Ta ƙyalƙyale da wani irin dariyar rainin hankali tana duban Kairiya cikin ido take faɗin, su Kairi manya, ni za ki dakatar don ina kwarzanta gwanina a gabanki akan wani banzan Zayyad? To don Allah idan kin ji haushi na rabu da shi, ke ki maye masa gurbi. Ruki, please, idan abin da ya shigo da ke wajena kenan tashi ki tafi, na gode. Amma ni Kairi kin fi kowa sanin bana son cin fuska da cin zarafi. Idan ba gaisuwa da sannu da zuwa kika zo ki mana ba, don Allah tashi ki tafi kawai. Kairiya ta yi maganan cike da nuna matuƙar ɓacin ranta tana mai nuna wa Ruki hanyar fita daga ɗakin. Hakan ya sa Ruki yin laushi ta waske da faɗin, to ai Kairi ke ce kika janyo ko ma meye? Ta ya za ki fara ɗaukan zafi don kawai ina baki labarin na rabu da Zayyad na samu wanda ya fisa. Yanzu dai aje maganarsa a gefe guda. Na ga kin sake yi wani fresh ne a Kanan, meye sirrin? Ba ni labari ƙawata. Ta yi maganar tana janyo hannun Kairiya da ta miƙe a da tana saita mata hanya. Ta dawo ta zauna kusa da Rukin sosai tana faɗin, babu wani sirri, maybe ruwan garin ne da kwana cikin sanyi ya kawo hakan. Ni har yanzu ban ji kin sake min gaisuwa ba ne tun bayan wanda kika min a chat. Ruki ta wani taɓa baki tana duban Kairi take faɗin, yo tun da dai na yi a chat ɗin ina laifi? Allah ya yafe mata. Ni fa tun da kika bani labarin mugun abin da ta yi wa su malam na ji matar ta fice min aka. Amma ai Ruki komai ya riga da ya wuce tunda har ta roƙi gafara kafin ta bar gidan duniya. Addu'an mu Allah ya yafe mata kawai. Rukayya, ashe haka rayuwa cikin ƴan uwa ke da daɗi? A kwanakin 8 ɗin nan da muka yi cikin gidan Yaya Auwalu tare da ƴan uwana, baki ji irin daɗin da na ji ba. Ashe da mun yi maraici na rashin ƴan uwa a jiki. Baki ga yadda ake nan nan da mu ana nuna mana ƙauna ba, baki ga gidan Baba Auwalu da Baba Yahaya ba, Ruki aljannar duniya. Tabbas sun yi kuɗi suna kuma kan neman wasu ma. Allah dai ya ɗaurar mana da zumuncin mu har abada. Ruki ta amsa da amin tana wani yatsuna fuska, alamun labarin bai yi mata wani daɗi ba. Yadda ta yi ɗin ya ba Kairi mamaki, amma sai ta share ta kamo wani hiran. Tana ba Ruki labarin irin shaƙuwan da ya shiga tsakaninta da Najwa lokaci guda. Buɗan bakin Rukayya sai cewa ta yi, ai dama ke kullum cikin sace zuciyar mutane kike, ba maza ba ba mata ba, haka zalika ba ƴan uwanki ba ba kuma bare ba. Kowa ya buɗe baki sai ya ce kina burge sa, kuma duk kyawunki ne kawai yake ruɗan su. Sai ka ce a kanki aka fara saukar da kyau da dirin halitta mai kyau da ɗaukan hankali. Duk yadda Kairiya ta so danna ɓacin ranta akan kalaman Ruki ta kasa. Ta dube ta da wani irin kallo da bata kawo za ta iya aika wa Ruki da kwatankwacin irinsa ba. Kafin amon muryarta ya fito da wani irin sauti mai nuna zallan ɓacin rai take faɗin, Ruki, wai me yasa kike ta sauyawa ne? Halayenki masu kyau suna rikiɗewa suna komawa wasu kala irin na mutanen banza. Tun kwanaki kike gasa min magana da duk ranki ya so. Ina danna zuciyata, ya za ki dinga furta kalamai masu nuna kishi da adawa da ni? Alhalin aminci da ƙaunar juna da ke tsakanina da ke, to a hirɗinki da kai ni bango Ruki. Kin san ni kin fi kowa sanin ina da haƙuri, amma ba na ɗaukar raini da wulaƙanci. Kuma ba na son cin fuska da cin zarafi. Ta ya za ki biyo ni har ɗakina kina gasa min maganganu marasa daɗi? Sanar da ni me kike ɓoyewa game da ni ne a cikin zuciyanki? Yadda Kairiya ta yi maganan a zafafe tana ɗaga murya ya sa Rukayya kai hannu ta rufe bakinta tana faɗin, me haka Kairi? Sai wani ɗaga murya kike idan inna ta jifa. To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin ya.
Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To kukanki ya ƙare daga yau, domin ga wata gumba mai suna bujenki shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna bujenki shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta bujenki shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayar mu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.